إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu wannan damar domin mu haɗa nan mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadu Salihin na shehin malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi. Allah Madaukakin Sarki ya rahamshe shi. Malamin Sir, yau nawa ne ga watan? 5 ga watan Rabi'un Awwal, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya zo ɗaya da 12 ga watan Oktoba shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Kamar yadda muka sani, muna babi na biyu a cikin wannan littafin kai tsaye daga wannan masallacin na Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja. Muna babin da ke magana akan tuba. Mun ji sharuɗan tuba daga fuskar shari'ar Musulunci. Mun ji ayoyi waɗanda suke ƙarfafa mana da kwaɗaitar da mu wajen yin tuba, da kuma suke tabbatar mana cewa wajibi ne mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki Sarki. Haka kuwa mun fara karatu cikin hadithan manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, waɗanda suke nuna mana falalar yin tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mun ji ma'anar mi ake cewa tuba. Daga cikin bayanan da muka yi ta yi a satin da ya wuce shine muka ce hadithan da muka karanto guda biyu, hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu da hadithin Al'agar bin Yasari Al-Muzani radiyallahu anhu, waɗanda suke tabbatar da cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana neman gafaran Ubangijinsa kuma yana tuba zuwa ga Ubangijinsa sama da so 70, so 100 a rana. Muka ce lal hasar, wannan abinda ake nufi da numbers ɗin da aka kira ba wai an takaita yawan istighfarin da tuba zuwa ga 100 ba ne, amma ishara ne da kuma tashri'an wa ta'liman li ummatihi, ya zama shari'a da kuma ilmantarwa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana neman gafarar Ubangiji, yana tuba zuwa ga Allah. Wa qad ghafara Allah, ko Allah ya gafarta masa ma taqaddama min dhanbihi, ko ba haka ba ne? Wa ma ta'akhkhar, Allah ya riga ya gafarta masa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafaran Ubangiji, yana tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Wannan ya zama wato hanyar nuna godiya ga Allah Madaukakin Sarki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne wanda yake yawan godewa Ubangijinsa. Kun fahimci maganar? Shi yasa hadithi Wa qad thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadith ya inganta daga manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, min hadithi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, hadithin Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki shi kare yadda akan shi da mahaifinsa Umar bin Khattab, ya ce sun kasance lana'uddu, muna kidaya, fil majlisil wahid, a zama guda, mi'ata marra, so 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. A waje, a majalisi guda kenan. In kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahid mi'ata marra rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. A majalisi, a zama guda ɗaya. Wato shi kenan, shi Abdullahi dan Umar wa man ma'ahu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suke tare da shi na cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mukan kidaya a zama guda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kenan mu ma min babu aula kenan, ko baka ba ne? In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ma'asumi ne, amma yana neman gafarar Ubangiji, yana tuba zuwa ga Allah, ashe ya kamata mu a same mu ko da yaushe muna istighfari, muna tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda abin da ya kunsa na mutum yayi wa Allah biyayya farko kenan, saboda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kuma ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya ku waɗanda suka yi imani, la'allakum tuflihun, tsammanin ku za ku samu babban rabo. Ashe wanda ya tuba zuwa ga Allah ya yi wa Allah biyayya kenan a mataki na farko, tunda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Yayi wa Allah biyayya kenan, tunda Allah ne ba da umarni a matsayin wajibcin tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. A mataki na biyu kuma yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da muka ji hadisai da muka karanto na Abu Hurairah radiyallahu anhu cikin Sahih Bukhari, hadithin Al-Aghar Al-Muzani, Al-Aghar bin Yasar Al-Muzani radiyallahu anhu, wanda suke tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, wastaghfiru, kuma ku nemi gafararsa, fa inni, saboda ni lalle ni, atubu fil yawmi mi'ata marra, ina tuba a cikin yini so 100. Kun ji wannan? To mun ji fa'idodin da suke ciki. Saboda haka walihadha yajibu alaina, saboda haka ya zama wajibi a kanmu, ya zama wajibi a kanmu, idza kunna sadiqina ma'a Allah subhanahu wa ta'ala fi tauba, an nuqli'a 'an adh-dhunubi wal ma'asi iqla'an haqiqiyan wa nakrahaha. Ko idan da gaske ne, ya zama wajibi a kanmu cewa in dai da gaske ne, idza kunna sadiqina ma Allah, muna masu gaskiya ne ga Allah madaukakin sarki, wato da gaske muke, we are truthful. Ban san da zan yi Hausan ba, but if truly we are truthful to Allah, kun gane, ma Allah subhanahu wa ta'ala fi tauba, a tuban da muke, in dai da gaske muke tuba, wato mun yi ne domin Allah, kuma da gaske muke tuban, ba na ƙarya ba, ba don neman yabon mutane ko wani abu ba, da gaske muka tuba, in dai da gaske ne, to ya kamata mu bar aikata zunubi da kuma saɓon Allah madaukakin sarki iqla'an haqiqiyan, wato barin wannan zunubin da gaske ba na wasa ba, kuma wato mu ƙi jinin wannan abin da muka aikata na zunubi, ya zama na cewa mun ƙi wannan abun, mun bar aikata wannan zunubin, sannan kuma mun ƙi wannan zunubin da wannan saɓon Allah, to ya zama da gaske muke tuba kenan. Mutum ne da yana shan giya, sai daina shan giya. Yanzu in dai da gaske yake ya tuba daga shan giya, ya tuba daga zina, wal iyadu billah, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya, Ya tuba daga zina, ya tuba daga shan giya, ya tuba daga wato rashin kyautata wa iyayensa, ya tuba daga rashin yin sallah. To in dai gaske ne, to sai a same shi yanzu nan ya bar zina, ya bar shan giyan da yake. Kun gane Hausat? In dai da gaske yake, kuma ya ƙi jinin wannan abin, ya ƙyamaci shan giyan ma. Bayan haka ya ƙi jinin ma shan giyar, ya ƙi jinin zinar, ya ƙi, ya tsani wannan aikin ma da yake yi a da da ya bari yanzu nan, kuma ya yi nadama, yana "Wayyo Allah na, kaicona, dama ban aikata wannan zunubin ba." Ya zama yana cike da nadama. Saboda idan mutum yana nadamar laifin da ya aikata, Sheikh Uthaymin rahmatullah alaihi yana cewa wannan alama ne na nuna cewa ya yi gaskiya wajen tuban da ya yi. Wanda ya damu ya yi nadama akan abin da ya aikata na saɓon Allah, to wannan alama ne na cewa da gaske yake. Allah ya sa mu yi da gaske. Sa'an nan kuma idan ya yi nadama, sai ya kasance akan aikata wannan abin hatta takuna tauba taubatan nasuha, har sai tuban da ya yi ya kasance tuba na gaske, wato wanda mutum ya cika duka sharuɗan da muka ambato a baya. Wa fi hadaini alhadithaini, a cikin waɗannan hadithan guda biyu, hadithin Abu Huraira da muka ji a makon da ya wuce da hadithin Al-Agar Al-Muzani radiyallahu anhum ajma'in, dalilun, a cikin hadithan nan guda biyu akwai dalili ala anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, akan cewa annabinmu. Ka duba wannan, ai karamci ne, ko ba haka ba ne? Anna nabiyyana, annabinmu, saboda wani bai yarda da shi ba. Kai da ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi Allah ne ya ni'imanta ka da haka. Ni'ima ce daga wajen Ubangiji. Saboda haka mu gode ma Allah. Ga biliyoyi, ba mutum miliyan ba fa, mutane biliyan, sama da biliyan nawa sun ce ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai sai ka samu kanka cikin waɗanda suka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duniyar gabaki ɗaya yanzu ana cewa ba kai 8 biliyan ba. To a ciki fa gabaki ɗaya mu da muka ce mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ba mu kai biliyan 2 ba. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Da yawa daga cikin mutane akan bata suke. Kai da ka samu kanka, ka gode ma Allah madaukakin sarki. Wa atmamtu alaikum ni'mati, ni'matul hidaya, ni'ima ce na hidaya, na shirya, na Allah ya shiryar da kai zuwa ga karɓar musulunci, zuwa ga yin aiki yanda ya kamata. To ko a cikin mutane biliyan ɗin nan nawa ne suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine kuma abin da zaka gode ma Allah. A cikin biliyan 1 da wani abu ko biliyan 2 da suka ce su musulmai ne, akwai waɗanda suke kawai ana musulmai ne, tunda ana kidaya 'yan Shi'a a cikinku, ko ba haka ba ne? Wanda wasu gullat daga cikinsu suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin cewa wani ne ya kamata ya zama annabi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma za a zo a census ɗinku za a ce su ma cikin musulmai suke, the Muslims of the world. To idan ka dawo a cikin musuluncin ma, waɗanda suke cewa, to ka gan dama majorly da Shi'ism ne da Sunnis, ko Sunnis and the Shiites. To a cikin 'yan ahalus sunna ɗin ma da suke cewa mu mabiyan sunna ne, mu ba Shi'a ba ne, aqidatan mun saba ma 'yan Shi'a, to cikin su nawa ne ma suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? A ciki akwai 'yan Naqshbandi, akwai Maturidiyya, akwai kulla ga sunan dai, akwai 'yan Khawarij, akwai 'yan Jahmiyya. A ciki akwai 'yan Qadiriyya, akwai 'yan Tijaniya, akwai su gabaki ɗaya duk a cikin kuma ana ahlus sunna ɗin, waɗanda aka bi wato hanyoyi daban-daban waɗanda aka ƙago su ne bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe har wa yau idan aka dawo da da'irar, ka gan kanka a cikin da'irar tsakiya, Wanda mutanen da suke ciki ba su da yawa, waɗanda suka yi imani suke bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata su bi sunna. Wala yakhafuna lawmata la'im, suna bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su a tsoron tsangwaman mai tsangwama. They do not fear the blame of the blamers. Wala yakhafuna lawmata la'im, a zage su, a kiraye su da sunaye, a shirya musu makirci, duk wani abu da za a yi musu, la yakhafuna lawmata la'im, sun riƙe sunna. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Qala Allah, qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, qala sahaba. To an kaga kanka haka abin yake tsukewa, to sai ka gode ma Allah madaukakin sarki, sai ka roki Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya. Kada ka yadda ra'ayin wani wanda ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura al'umma akai, guguwar ta zo ta kwashe ka, ka tashi a tutan babu. Kun gane magana na? Allah shiryar da mu. Wa fi hadain alhadithain dalilun ala anna nabiyyana Muhammadan. Abin da yasa muka yi wancan bayanin kenan, ci annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai alfahari da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinsa ne, ai ya kamata ya bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ya ma Annabi ƙarya, kada ya nuna cewa akwai wani abu da ya kamata a yi a cikin addini amma Annabi bai yi ba, bayan wafatinsa ne aka samu ku yi salati wani iri, ko bayan wafatinsa ne aka samu ku yi maulidi, tunda watan da ake ta yada bid'an maulidi kenan muke cikin Rabiul Awwal, wanda babu ijma'i na cewa ga tabbaci nan cewa 12th Rabiul Awwal din ma aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal abinda kuke da consensus akai shine ya rasu 12th Rabiul Awwal din, ko ba haka ba ne? Kun gane Hausat? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, wannan ita ce hanyata. Ad'u ila Allah, Allah ne ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ina kira zuwa ga Allah. Da'awata shine kiran mutane zuwa ga Allah madaukakin sarki akan abauta ma Allah shi kadai, ba shi ba, ba wani ba. Ala basiratin, amma ba kawai na molanka ba, ala basiratin, bisa ga basira, from an informed perspective. Sai kana da ilimi akan abu, kada ka yi abu kana blind followership. Baka san dalilin da yasa ake maulidi a gidanku ba, kai ka tashi kaga ana yi, baka tambaya ba me dalili, babu misali. Ala basiratin. Saboda haka in za ka yi alfahari da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabinka ne, to a ganka mana kuma kana riko da sunna Annabi sallallahu. Annabi ya tsane a kago abu cikin addini, a gan ka tsani bid'a. Wannan shi ke nuna kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske. Wanda tunda duk in muka taru aka ce hujja akan abu kaza gashi nan, kai hujja akan abu kaza ka ce babu, wani malami ne ko wani mafarkin waye ne ya gani. Kai yanzu na ka tabbatar in aka je lahira, kai tsammani kake watakila wannan hujjan taka Allah ya karɓa. Allah ma ba zai karɓa ba tunda ƙarya ce. Amma shi ɗayan da kake abokin muƙabalarka, shi ko hujjar da ya zo wanda kake munakasha da shi, shi hujjan da ya ɗauko ya ce maka gashi a Qur'ani, gashi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? To shi yanzu nan baya wani second thought akan ko abin da yake kai daidai ne ko ba daidai ba ne, sai dai shi ya tuhumi kansa akan in ya tsarkake niyyarsa, ko ba haka ba ne? Shi abin da ya rage ma wanda yake tsayawa akan gaskiya shine ya tuhumi kansa in ya tsarkake niyyarsa, tunda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Shi abin ba ta fuskar dalili ba ne yake tamu tashin hankali, a'a, shi akan dai me yasa yake haka yana da dalilai. Babban damuwa yana yi ne domin Allah, kai kuma baka da dalili, sannan kuma sai ka zo da riya a cikin abun. Kuma kai abin da kake baka da dalili a kan shi, kuma sai ka shigo da riya a cikin al'amarin bid'an taka. Shege da hauka. Bid'a kake yi baka da dalili, amma ka shigo da riya cikin bid'ar. Shege da hauka. Shi mai sunna an ce me yasa ka ajiye gemu, ya ce hadisi ne gashi na cikin Sahih Bukhari misali.
Me yasa kake ɗaga wando? Hadisi ne gashi kaza. Yanzu matsalan shi yanzu nan ba na dalili ba ne, matsalan shi ne ya ajiye gemu ne domin Allah, ya ɗaga wando ne domin Allah, shi ne abin damuwarsa yanzu nan. Wannan ya rage shi da Allahnsa yanzu nan. Amma baka tsoron mai tsangwama wanda zai zo ya ma jidali, me yasa kake kaza? Kana da hujja. Amma mutum ya tsayar da kai, me yasa kake kaza, baka da hujja, to ka bar wannan abin mana har sai ka samu hujja. Allah ya sa mu shiryu. Saboda haka wannan dalili ne da yake nuna cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashaddun nasa ibadatan lillahi wa huwa kadhalik. Duk inda ka ga mutum, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi tsanani wajen bauta wa Allah Maɗaukaki Sarki. Duk inda ka ga mutum a duniya, to a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, in dai wajen bauta wa Allah ne, a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Fa innahu akhshana lillah, ya fi mu jin tsoron Allah. Duk tsoron Allahnka a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kake. Wa atqana lillah, Annabi ya fi mu takawa game da al'amarin Allah Maɗaukaki Sarki. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ayyuhal, Allah ya ce ku yi takawa. To duk inda ake maganan takawa, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kake. Annabi ya fi mu duka, ya fi mu tsoron Allah. Takawa shine kai abin da Allah ya ce kai, ka bar abin da Allah Maɗaukaki Sarki ya ce ka bari, shine taqwallah. Taqwallah, kamar yadda Talq bin Habib yake cewa, haka ma Umar bin Abdulaziz rahmatullahi alaihim. Wa alamana billahi, ya fi mu ilimi game da wane ne Allah. Duk abin da za ka faɗa yau na ilimi game da wane ne Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne da ka sani ta fuskar ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ilimi da ka samu game da Allah wanda ba ta hanyar Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam? Ashe Annabi ya fi mu sanin Allah Maɗaukakin Sarki, tunda wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk inda ka haɗu da mai ilimi, yana da wanda ya fi shi ilimi. Duk inda ake cewa wane yana da ilimi, yana da wanda ya fi shi ilimi. Shi ko wanda ya fi shi ilimi yana da wanda yake sama da shi. Idan ka bi bi bi, sahabbai sun fi mu fahimtar addini gabaki ɗaya. Saboda haka Imam Malik da yake atba'u tabi'in ko yake cewa abin da bai zama addini a lokacin can ba, sa'an da sahabbai suke na, abin da bai zama addini wallahi ba zai zama addini a zamanin sa ba, Imam Malik. Ballantana mu da muke shekara 1400 after that, sai mu zo da sabon abu wanda su Imam Malik ma ba su san da shi ba. Nan kuma da an taba mu ce Malikiya muke, to Imam Malik ma bai san da shi ba, rahmatullahi alai. Kun fahimci wannan? To duk inda ka samu sahabbai kuma fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ilimin da sahabbai suke da shi game da Allah, wajen Annabi suka sani, sun da su ne ɗalibansa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihi salam shine wanda yake saukar da ilimi daga sama, yake saukar da Qur'ani. Allah ya ce, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril alayhi salam. Kun gane? Allah ya fi ko Allah shine al'alim, Allah shine masani, Allah shine masani. Shi yasa hatta abin da kai baka sani ba, wanda babu wanda ya isa ya sani, Allah ya sani. Innahu alimun bi dhati sudur. Abin da yake cikin kiraza, ba haka yake ba cikin Suratul Anfal? Innahu alimun bi dhati sudur. Abin da yake cikin kiraza na mutane Allah ya sani. Amma me yasa na ɗauko wannan? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin wane ne Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kun gani, wa fihi, kun ga dalili na farko kenan a cikin hadisin, tunda yanzu nan ya fi mu tsoron Allah, gashi kuma kullum wannan istighfarin da yake yi kullum da kuma neman tuba zuwa ga Allah, wannan shi yake nuna cewa ya fi mu takawa, ya fi kowa takawa, ya fi kowa bauta ma Allah. Tunda Allah ya ba da umarni, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu imani, ya fi mu yin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta game da halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluquhul Qur'an, kana khuluquhul Qur'an, halayyarsa alqur'ani. Ka je karanta, duk abin da Allah ya ce a yi, Annabi ya kiyaye, wanda Allah ya ce kada a yi, bai yi ba. Sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi alaihi wa salamuhu. Wa fihi, a ciki, dalilun ala annahu alaihi salatu wassalam muallimul khair bilisanihi wa fu'alihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadithin ba Annabi ya karantar da sahabbai ba? Hadithi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Ko ba haka ba ne? Ya ce, ya ayyuhan nasu tubu ilallahi wastaghfiruhu. Yanzu ka gani ya ba da umarni a tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi wastaghfiruhu, ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ku nemi gafarar Ubangiji. To me ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka? Kun gani a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, saboda ni ina tuba a cikin rana so 100. Kun ga menene a nan? Muallimul khair. Annabi ya karantar da mutane alkhairi. Alkhairi a nan shine mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafaran Ubangiji. Ita ce alkhairin da muke, shine alkhairin da muke magana a nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin lima taquluna ma la taf'alun, baya cikin su waɗanda suke faɗin abin da ba su aikatawa, su ce muku ku ji tsoron Allah, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin, mustahil. Waɗanda za su ce mutane ku ji tsoron Allah, su kuma ba sa tsoron Allah. Su ce maka ka ji tsoron Allah, su hau mimbari su ce ka ji tsoron Allah, su kuma ba sa jin tsoron Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Muallimul khair, da harshensa da kuma aikinsa ya karantar da sahabbai. Ta yaya? Gashi ya ce a yi, kuma shi sai yake ce musu ni ina yi. Ba wai ina ce muku ku yi ba ne ni ba zan yi ba. Na ce muku ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ila Allah fil yawm mi'ata marra. Allah sa mu dace. Sai ne malai cewa dalilun ala annahu alayhi salatu wassalam muallimul khair bilisani wa fu'alihi. Fa kana yastaghfiru Allah wa ya'muru an-nasa bil istighfar. Ya kasance yana neman gafaran Ubangijinsa kuma yana umartan mutane su nema gafaran Allah. Kaga mai san da alkhairi kenan, saboda ya san alkhairin da yake cikin neman gafaran Ubangiji da tuba. To ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan Allah, annabin da yake koya mana wannan shine zai manta akwai maulidi bai gaya mana ba? Dan Allah fa ku kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kwadaitar da mu akan samun alkhairi shine zai manta da wannan? Inda alkhairi ne a fuskar shari'a, zai manta ba zai karantar da sahabbai ba har ilimin ya iso zuwa gare mu ba? Kaga wannan abun akwai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya a nan kenan, kuma akwai yin zargi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kenan akwai wani alkhairi da Annabi ya ɓoye. Ku duba yadda Annabi yake karantar da sahabbai salawatullahi wa salamu alaihi. Allah ya sa mu dace, Allah shiryar da mu gabaki ɗaya. Wato har sai da suka sanya shi abin koyi. Kun gane? Wa hadha min kamali nusihihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan yana cikin kamalar nasihar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasiha. Ba nan muka yi hadithi ba shekarun baya ba, shekara 3 ko 4 da suka wuce ko, a nan masallacin muka yi hadithin Abu Ruqayya Tamimu bin Ausin Dari, ko ba haka ba ne? Radiyallahu anhu. A nan muka yi hadithin, a nan majalisin, a wannan kujerar, ko ba haka ba ne? Addinu nasiha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini nasiha ne. Liman ya Rasulallah? Sai ce lillahi, ko ba haka ba ne? Ga Allah da manzansa da shugabanni da kuma a'imma ga baki ɗaya. Ka zama mai ma mutane nasiha. Mai nasiha? Ka shiryar da mutane zuwa ga alkhairi, ka gaya musu wannan abin zai kai su ga bata, ga abin da za ka yi Allah ya soka, ga wanda za ka kiyaye Allah ya soka, in kai kaza Allah ba zai soka ba, wannan zai ja maka fushin Allah. Ya zama kana mai gaskiya, kana zaman alkhairi da na gaskiya da na kana wato da zuciyarka tsarkakakkiya tsakaninka da mutane. Ka zama mai nufin mutane da alkhairi, ka zama mai kwaɗayin ganin mutane sun shirya. Wannan shine manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. To wannan abin ya yi musu nasiha akan su yi istighfari, su tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, sai gashi shi kuma yana yi. Kun gane maganan? Fayanbaghi lana nahnu aidan, sai zaman mana wajibi mu karan kanmu, an nata'asa bihi idza amarana an-nas bi amrin an nakuna awwal man yamtathilu hadha al-amr. Sai mu ma fa mu zama haka. Idan muka ba wa mutane umarni su yi abu, to mu zama mutane na farko da za mu aikata wannan abu. Wallahi babu. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullah alaihi yake cewa al'amalu tarjamatun lil ilm. Aiki shine translation na ilimi. Ai duk ka tara ilimi baka aiki da shi ba, ba abin da Allah ya ce ka mathalil himar, ka mathalil himar. Yanzu mutum, kamar yadda abin ya shige mu yanzu nan, kawai mutum yana alfahari ne da tarin ilimin da ya yi, amma ba da irin aikin da yake aikatawa da ilimin ba. Yanzu ka ga irin abin da ya shige mu na boko, tun ana ba mutane aiki lokacin ku baba, tun ana baiwa mutane aiki based on competence, ko ba haka ba ne? Kun gama jami'a, aiki na jiran ku, kuna cikin makaranta an biyo ku da aiki based on competence. Mutum zai je aiki ba dan ya san wani ba. A wajen aiki zai zo ya yi resuming lokacin da aka ce yi resuming, ya yi aiki, files da yake gabansa, babu wani piling up abu, kowa yana aikin gabansa based on competence. In baka sani ba, you are learning through the job. Sai aka zo aka fara kimanta takarda. Yanzu zai ga mutum primary 6 yayi ko standard 6, mutum ba shi da ma digiri, ko ba haka ba ne? Ba shi da digiri. Ina karanta wani a jarida jiya, ya yi shekara 80 yanzu nan, yake magana akan lokacin da aka yi coup na su Sardauna, sai ke cewa shi primary 6 kawai ya yi, amma ya yi aiki da wasu turawa lokacin, architects ne. A nan sai aka koya mashi zane, sai shi sai ya zama ana bashi manya-manyan zanunnuka, har gidan wane ne, wani babba wani country aka shi ya zana. Kaga a lokaci is not about wai yana da masters a architecture kafin a ce za a bashi daman ma ya zo ya rubuta professional exams, competence, har a bashi license to practice. A zamanin competence ne. Gashi nan dai bai je school of architecture ba, apprentice ya yi har ya gane aikin, ya zama professional, ana bashi wannan, ko ba haka ba ne? A zamanin da, saboda competence ne. Waɗanda suka shimfiɗa abin tun farko, wani makaranta suka je aka ba su certificate? Su malaman mu su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wani certificate aka ba su? Kaji an ce mai doctor ne ko professor misali? Amma da muka zo na kamar na boko, da abin ya dawo ya zama takarda ake bi, ko ba haka ba ne? Sai kowa ya zama concentrated akan takardar, ko da baka fahimci abin ba, just go through the system a baka certificate. Ni ma ina da degree, ni ma ina da masters, ni ma ina da PhD, ni ma na zama professor. Ka fahimci magana na? Ko da baka kawo canji a cikin field din naka ba. Kaga sai muka zama haka, sai muka zamu masu digiri da yawa ta ko'ina, ko ba haka ba al'amarin mu yake ba? Sai ga digiri, ga digirgiri, ga kaza kaza, amma aiki kuma fa, sai ka ga mechanical engineer Motarsa ta lalace, bai iya gyara. Makanikin da ya rena yake cewa ɗan ƙauye, gida ba gidaje, bai je karatu ba, shi zai an awa 5 ne sai ya tsaya a bakin titi yana jiran shi makaniki ya taho daga wani waje mai nesa ya zo ya taba. Makanikin na zo yana buɗe boot, zai ɗan taɓa wani abu, mota ta tashi. Amma shi fa ya ce maka yana da masters. To ka gan irin abin sai fara shigowa addinin Allah, sai ya zama abin alfahari, sai ya zama abin alfahari. A'a, ni na da digiri kaza, na da dakta kaza, na kaza. Sai ya zama sai muka manta da yin aiki da wannan ilimin, sai muka yi concentrate akan wannan matsayin da za mu samu da kuma wannan privilege da zai bamu. Kamar yadda yau kana dakta a architecture, dakta engineering, zai baka privilege. Za a ce wasu appointments ma ba za a baka ba sai kana da PhD. Sai ga wani kawai yayi PhD din ne ko ta yaya ya dai samu wannan sunar dakta, saboda in opportunity ya zo a bashi wannan appointment din, ko da bai san abun ba. To irin wannan abun fa ya shigo, ko in ce ma ya fara shigo, ko kuma in ce ma ya shigo cikin addini already. Sai ga mutane alfahari ake yanzu nan kaza kaza, amma ma aiki su manyan malaman tawabi'u. Allah ya sa mu zama masu yi da gaske. Wallahi shi yasa ana ta yi, ana ta yi, canjin da muke nema al'umma ba a samu, saboda yanzu shi wanda ya samo ilimi ya karantar da kai baka ganin aikin a jikinsa. Ta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ilmantar da al'umma sai ka gan yayi. Ga misali a wannan hadisin, ya ce su tuba, shi kuma yana yi. Sa'an nan ga hadisi nan da yake cikin Musnad na Ahmad, ko yana cikin Ibn Majah ma, yana cikin Sahih Jami. Mun sha reference a hadisin na Bara'u bin Azib. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an je za a binne ba ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da sanda, yana cewa, ya daga kai sama yana cewa, "Ku nima tsari daga azaban kabari." Shi ma sai ya faɗa, sai ya ce, "Ku nima tsari," sai ya nima, shi kuma sai ya nima. Kaga yana ilmantar da su, yana yi a aikace. Wallahi ko gidanka ka shigo ka gan abubuwa sun yi scatter, mai aikinka ya bar wannan nan ko kaza, ko ma aka gan kai da kanka kana shigowa ka ɗauki filon da aka jefa a can ka gyara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hidima a cikin gidansa, ka ɗauki wannan ka saita, wallahi wanda ka ɗauka a matsayin yayi wannan aiki a gurguje zai zo ya same ka, saboda ya ga kana yi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Saboda haka aiki da ilimi shine gaya, shine gard ɗin na neman ilimin. Ba wai kai mujarrada mutum ya ce shi malami ba ne ko ya haddace kaza ba ne. Yanzu ka haddace, ka zo kana amayo abin da ka haddace kuma ba aikin shi a jikinka, me amfanin haddanka? Me amfanin abin da yake kwakwalwarka? Kun fahimci maganar? To kagan da muka yi concentrating akan irin waɗannan ababen, me na haddace, me kaza, menene zan samu na matsayi, me zan yi a nuna ni malami ne, sai muka bar aiki da ilimin. Saboda damuwar mu yanzu nan sai koma abin da zai jawo hankalin mutane zuwa gare mu, ba aikin da za mu yi ba ɗin. Wallahi wani cikin ɗaliban Sheikh Uthaymin yake cewa wani lokaci za a gan ya fita ba takalmi a kafarsa, zai je masallaci da asuba, yana takawa wajen 500 meters, half a kilometer daga gidansa zuwa masallaci. Kuma ko da yaushe hamsu salawat aka yake yi. Ya san falalan takawa zuwa masallaci, ya karantar da ɗalibai na yi, ya san cewa wani lokaci ahyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita ba takalmi a kafarsa. To ka gan ba karantar da su kaɗai ba, suna gaya maka. Mun sha ganin malaminmu zai zo ya fito daga gida ya tafi har masallaci, ya tsallaka titi ya wuce ba takalmi a kafarsa. Imtithalan, ko ba haka ba ne, ko ittiba'an da sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To irin haka ne karatun yake shiga jikin mutane. Wanda kake karantarwa ya gan cewa mu'amalarsa da kai, ya ga ilimin da kake karantar da shi, to a lokacin fa karatun zai tsaya kan ɗaliban naka. Ya ga mu'amalarsa da kai, yana ganin ilimin nan da kake karantar da shi. Allah ya sa mu dace. Shi yasa Annabi Shu'aibu ya ce, "Ya qaumi, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib." Ko Ba ka yi faɗa ba? Allah yana gama cikin Alƙur'ani. A salawatuka ya Shu'aibu, a salawatuka, suna ce mashi sallolinka, ma'ana ko ibadanka, ko shi yake baka umarni ka ce mu bar abin da an natruka ma, ko mu bar abin da iyayenmu suke kai. Kun gane? Sai ce ya qaumi, ko qala ya qaumi, ko ara'aytum, shin ba ku gani, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na kasance ne ina kan wani, wato ina kan wani hujja, wani wato ina kan gaskiya kenan, ala bayyinatin min rabbi, abin da nake yi ba da san raina ba ne, Allah ne ce in gaya maku haka. Wa razaqani rizqan hasana. Sai ce ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, wallahi ba ni nufin na saba maku akan abin da na hana ku zuwa gare shi. Abinda na ce ku yi, ba na nufin ni na saba muku, ni na je na aikata. Kun ga annabawan Allah kenan. To kun gani, wannan shine ilimin da za mu samu a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbai kuma yake aikatawa aikace. Wa idza nahaynahum an shay'in, idan muka hana mutane game da aikata wani abu, muka ce a hirɗinku kar ku aikata wannan abun, to mu kasance mu ne na farko man yantahi anhu, mu zama na farko waɗanda za a ga mu hannu da wannan abu. Ka ce abu kaza kada a yi, to a gan cewa kai ma baka yi, da kana yi yanzu ka daina yi, ko ba haka ba ne? Ya kasance mun zama na ɗaya, saboda abin ka san hankali ba zai ɗauka ba. A inda gaske ne ka ce na istighfar, me yasa kai ban ganka kana yi ba? A inda gaske ne ka ce na daina ƙarya, kuma kai baka, saboda bala'in da yake jawowa, kai kuma baka daina ba, shi bala'in baka jin tsoron bala'in kenan. Ai inda gaske ne yin sadaka yana jawo alkhairi, kai kuma kai Allah ya baka arziki kuma ban kan kana yi ba, inda gaske ne me yasa baka yi ba? Ka gan zaka kawo min shakku, amma tun da na gan kana yi zan ce kai baka ganin mutum saboda yayi convincing ɗinka, ko ba haka ba ne, akan kila abin da kake doubt akai shi sai fara yi. Abinci ne mutum ya kawo maka, kila yana tunani ba za ka ci ba, kana gani ya sa magani, sai ya fara ci. Tun da ya ci yanzu nan, to ba ko ma menene, sai dai ku mutu tare. To haka ma addinin Allah, ka zama ma'aikaci game da iliminka. Allah Maɗaukaki Sarki ya sa muna cikin masu yin haka. Shine li'anna hadhihi hiya haqiqatu da'i ila Allah. Duk wanda the reality, hakikanin wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine wanda yake aikata abin da yake karantar da mutane. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sake ma mutane fuska, kai ma a ganka, mu ganka mana kana sake ma mutane fuska. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin wandonsa ya ja ƙasa, mun yi amfani da wando ne saboda shine abin da za mu iya amfani da shi yanzu na izar, abin da ake sawa a ƙasa, baya jan ƙasa sama ga idon sawunsa, mu ganka kana yi mana. In ka ce Annabi yana ajiye gemu, mu ganka kana ajiyewa mana. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe babu ƙarya a cikin al'amarinsa ko da wasa, mu ganka kana mai faɗin gaskiya ko da yaushe. In dai haka ne, in dai kai ka yarda da haka, mu ganka mana. Shine tambayan da za mu yi ma kawunanmu. In dai na yarda da abin da nake karantarwa, to me yasa ban yi aiki da shi ba? Ka gan ɗalibai sai su fara samun shakku. Amma tun da kai ne akan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam za a gina masallacinsa, Masjid Nabawi a Madina, yana cikin wayanda suka yi ta laying foundation, bai tsaya a gefe ba, da shi aka yi rolling sleeves aka je aka gina masallacin. Ana ginin Khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ya taimaka musu. Duk inda ake, Annabi yana nan tare da su. Bai tura mutane ku je yaƙi ba, Sallallahu alaihi wasallam, Badar, Uhud, yana nan tare da su. Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tura su su je. Ka gane, kamar za ka yi dispatching army, ai ba kowanne bane general yake zuwa. Za ka yi dispatching army, jaish, ko ba haka bane? Na'am, na'am, na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a yaƙin Badar, yana nan a yaƙin Uhud, ko ba haka bane? Khandak, Ahzab shine Khandak, sun gan shi. So kaga babu wani maganar cewa an tura mu zuwa kashe mu ko ma menene dai, ga shugaba a gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi ku rashin tsoro. Ba ka ji a ce garin Madina wani ƙara za a ji, kamar yau ka ce ka ji bom, mutane na wannan ana fitowa ko ana sai Annabi sallallahu har ya je ya duba, ya ga ya warware matsalar ma, ya dawo kawai, ya kawai calm down, ba komai. Shugaba kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya zama na cewa mai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki ya san cewa hakikanin da'awa shine ka yi aiki da abin da kake kiran mutane zuwa ga, an taf'ala ma ta'muru bihi wa tatruku ma tanha anhu, kama kana rasul sallallahu alaihi wasallam ya'muruna bit tauba wa huwa alayhi salatu wassalam yatubu akthar minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Ya ba mu umarni mu tuba zuwa ga Allah, ma ya fi mu yin ma tuba zuwa ga Allah, tare da cewa mu ne masu laifi. Amma saboda a nuna maka cewa babu ƙarya a cikin al'amarin, shi ya imani da abin da ya ce mu yi, saboda haka shi ya ma fi mu yin haka. Shi yasa sallah ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ba, ko ba haka bane? Nas'alullah an yatuba alaina wa alaikum wa an yahdiyana wa iyyakum siratan mustaqima. Muna masu roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa tuban mu, ya shiryar da mu da ku baki ɗaya zuwa ga hanya madaidaiciya. Wallahu muwaffaq, dacewa wajen Allah madaukakin sarki yake. Allah ya datar, muwafaqa kenan, Allah ya datar da mu. Anan za mu tsaya insha Allah. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu yi hadisin Abu Hamza Anas bin Malik da kuma hadithin, wato hadithansa da suke, mai ake kiran shi, Ibn Mas'ud ma ya kawo wannan hadithin da makamancinsu. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah, sai mu ji wannan hadithin, wato falala na wanda yake tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kai miskini kake, amma wai kai in kai abu za ka faranta ma Allah madaukakin sarki. Kana iya faranta wa Allah madaukakin sarki a kai ɗin da kake gani. Shine tuba fa, shine hadithin da za mu yi a gaban insha Allah. Yanzu wannan abin ya ishi mutum wani abun girma, a ce kai kana zaune yanzu na za ka yi wani abu yanzu na kuma a ce zai faranta wa Allah madaukakin sarki. Walillahi al-mathalul a'la, laysa kamithlihi shay'un wa huwas samiul basir. Yanzu nan a duniyance, shi yasa na ce ma walillahi al-mathalul a'la. A nan a duniyance da an ce da kai ai in kai wani wannan abun shugaban ƙasa zai ji daɗi, na haka zai ji daɗi, sai ka gan kana obbasa, kana ƙoƙari, kana kan gaba wajen aikata aka ɗin, ko ba haka bane? Ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da ilimi mai albarka, ya ba mu ikon yin aiki da ilimin. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi saboda shi. Allah yarda da mu gabaki ɗaya, ya ilmanta mu, ya hana mu jahilci, ya suturta mu, ya rufe aibuban mu, ya azurta mu, ya hana mu talauci. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da zaman lafiya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya cire mana tsoron kowa daga cikin zukatanmu, ya bar mana tsoronsa shi kaɗai. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da yaushe da yin aiki da gaskiyar. Ya Ubangiji, Ka kare mu da kariyarka. Ya Ubangiji, ka sa mu yi saboda kai. Ya Ubangiji, ka sa sautin mu ya zama sautin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.